Littafin Birnin Sarauta kashi na 18. Ta ce, "Ni ma ban sani ba, sai dai lokaci zai ba mu amsa." Tana gama faɗa masa ta wuce cikin gida. Tsayawa ya yi kamar wanda ba shi da jini a jikinsa domin tsananin mamaki. Wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Giski ya fito waje ya ce, "Boss, na kai mata ciki." Sannan Yarima ya dawo hayyacinsa. Suka shiga cikin mota suka koma gida. Tana shiga cikin gida ta wuce inda iyayenta na zaune. Ta kai musu kit da Yarima ya kawo mata. Ta ce, "Abba, gashi maman Yarima wai a kawo muku. Idan ya rage kwana 2 da auren shi zan saka na je gaishe da iyayensa." Umma ta ce, "Allah ya yi albarka, amma mu ina muka san tsarin kayan? Ki kai wa maman Mansura kawai ta gani." Abba ya ce, "Ki je ki nuna mata, ƙila ta san yadda za a yi da shi." Ta ce, "Umma, ga kuɗi wai a kawo, ƙila zan yi buƙata da shi." Ta ce, "To, ki kai mata, ai ita ta san abin zamani, mu ba mu sani ba." Abba ya dariya sosai ya ce, "Kar ki damu, zan saka ki a makarantar su Sale, kin ga ke ma sai ki waye." Nabila ta rufe bakinta tsabar dariya, tana ta dariya amma ummanta bata gane ba. Umma ta ce, "Da ka kyauta kuwa." Abba sai dariya. Nabila ta miƙe ta ce, "Umma, bari in je na nuna mata." Ta miƙe sai gidan su maman Mansura. Ta yi sallama tana gaishe da Sanan zaune a falo. Wani irin kallo ne ya mata sai da jikinta ya mutu. Ya murtuƙe fuska kamar wanda bai taɓa yin dariya ba. Ta ce, "Ina wuni?" Bai tanka mata ba. Ya mayar da kallonsa ga laptop ɗinsa ya ci gaba da abin da yake yi na danne-dannensa. Ta wuce ɗakin Mansura ta tarar da ita ummanta na mata faɗa abincin da ta bari ya ƙone. Sallaman Nabila ne ya kitse musu tunani. Nabila ta yi murmushi ta ce, "Umma na, ina kwana?" Mansura ta ce, "Kai beauty, wa ya baki kit mai tsada hakan nan?" Ta yi murmushi ta ce, "Na kawo wa Umma ne." Ta samu guri bakin gado ta zauna. Umma ta samu guri ta zauna, ta miƙa mata kit ɗin, tana buɗewa ta fara yin tozali da bowels color na pink da touch na maroon. Ya yi bala'in yin kyau sosai da dogon riga masu kyau gaske. "Wai baby na, ina kika samo wannan?" Nabila ta faɗa mata yadda aka yi ta samo su. Iye, gaskiya ne, ga leshi kala-kala a ciki. Gefe ta sake yin tozali da black alkyabba mai black stone a jikin shi. Ka san ko wannan kayan ba ƙaramin kuɗi yake da shi ba. Gaskiya ne. Bayan ta zuba kayan a kan gado, ta ga har da abubuwan golden tiya da agogon omega da agogon gold da azurfa da dai sauran abubuwan kayan alatu. Ta ce, "Wai baby na, shi abun na manya ne kice?" Kallonta kawai Nabila ke yi amma bata san ko kayan is very high ba. Mansura ta ce, "Ashe ranan ba za a gane ki ba." Ta kuma miƙa wa maman Mansura envelope ta ce, "Gashi, har da wannan kuɗin ya bani." Ta buɗe ta ga cek na kuɗi 5 million naira ta bata. 5 million naira, ga kuma wani paper a ciki. Ta buɗe, saƙo ta gani kamar haka. Ta karanta a waje kowa na ji. "Ki shirya, gobe zan zo ɗaukar ki zuwa gidan lalle. Dama haka ake yi idan mace za ta yi aure ɗan sarki idan ba ta fita daga gidan sarauta ba. Tsarin ne na masarauta a ɗauke ta zuwa lalle a dinga nuna abun da ya kamata. Amma tun da bikin ya rage sauran sati ɗaya, za ki shiga nan da kwana 5 ne. Sai abu na gaba, ranar Alhamis zan haɗo muku send-forth da yamma, kuma walima ranar aure bayan ɗaurin aure kuma dinner da a yi. Da fatan za ki zauna cikin shiri kuma ba kya buƙatar zuwa da wasu kaya domin komai na shirye." Wannan kenan. Ta ce, "Umma, sati fa kika ce ya rage da ɗaura auren?" Ta ce, "Ni ma mamaki nake ji, abu da sauri haka, kuma gobe za ta zo ta wuce da ke gidan lalle." Ta ce, "To Umma, ni Miƙe mu je, sai ki gaya wa iyayen naki abin da ke faruwa a cikin letan ɗin. Suka miƙe kuwa zuwa gidan su Nabila wannan kenan. Suna zuwa ta sanarwa maman Nabila abin da ta karanta cikin letan ɗin. Ta ce, "A'a, ni ban yarda ba kawai, dama tun ainihi ba son auren take yi ba. A ce wai lalle hakan nan da wuri-wuri hakan nan za a ce za a je ɗaurin aure, kuma a ce wai aure kwana kaɗan ya rage." Ta ce, "Haba Asabe, ni fa na yi alkawari zan ɗauki duk wani abin da ya shafi Nabila, kuma haka wasu masarauta suke yi. Ki yi haƙuri kawai." Ta amsa mata ne akan dole, amma ba ta yi niyya ba, because it's clearly writing her face. Abba ya ce, "Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, wannan shine kawai. Umma, irin wannan kwalliyar nan haka na za ki je?" "Zan je ɗaukar Nabila mana." Zuwa ina? "Gidan lalle da aka saka matar yayanka kafin auren mana." "Amma Umma, ai zan iya ganinta ko?" "Kar ka dame ni, haka aka yi wa matar yayanka." Ya yi shiru bai ce komai ba, amma ya ƙudiri niyya a ransa in dai haka ne gaskiya, sai dai ya shiru. Amma ya kumbura ransa ya ɓaci. Ai ko da an rufe Benzi kafin aure yana ma yayansa hanya-hanya zuwa gidanta, balle yanzu da aka yi wa nasa. Ta fita ta bar sa a falo. Mota uku suka fita da shi zuwa gidan su Nabila. "Umma, irin wannan kwalliyan haka ina za ki je?" "Zan je ɗaukan Nabila mana." "Zuwa ina?" "Gidan lalle da aka sa mata, gidan lalle mana da aka saka matar yayanka." "Oh sorry, na yi nan." Suna zuwa sun shiga ciki. Maman Nabila ta ba su gurin zama. Har sun zauna Maman Mansura ta fito da Nabila waje. Suka gaisa, ta ce, "To, da fatan kin shirya?" Ta ce, "Eh." Amma wannan karon fiskar Maman Yarima ba yabo ba fallasa. Suka miƙe, Nabila na biye da su a baya. Maman Mansura ta ce, "Ina son wani alfarma gurinki, ranki ya daɗe." Ta ce, "Alfarman menene?" Ta ce, "Idan ba za ki damu ba." Waccan ta yi nuni da Mansura ƙanwar. Ta ce, "Ko za su iya zaunawa tare a gidan lallen kafin a gama?" Ta ce, "Ba matsala." Nan da nan Maman Nabila ta samu relief kaɗan tunda har da Mansura za su je. Suka yi sallama sun shiga cikin mota sai estate na Mai Martaba. Suna zuwa suka shiga cikin gidan, mata biyar suka gani duk da kaya iri ɗaya. Ta ce, "Babu aikin da zaki, duk abin da kike so za su yi miki, and the last, zan dinga dubo ki sau ɗaya a rana. Da fatan hakan ya yi miki?" Ta ce, "Ya yi Umma." Ta ce, "Zan wuce." Suka yi sallama ta fita. Mansura ta ce, "Hi, just bring something, some cool." Da wuri ta je ta ɗauko musu drink. Ta ce, "My sweet food." Da sauri ta je ta kawo musu rice mix with starfish cream da Panadol coconut. "Me wannan?" In ji Mansura. "Mai kamar tuwo kamar miya gashi dai." "Ke, ba wannan nake so ba, something sweet like patan chip." "Sorry ma." Sai pizza, shawarma, chocolate, burger, chocolate, meat, white. Ke, wai waɗannan abubuwan da kika lissafa min wai su zan ci? Kai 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 kai. Bring me pizza. Sauri ta kawo plate da hannunta na rawa. Nabila dai sai kallon Mansura take yi. Wata ta ce, "Please ma, za su iya fara aiki." Mansura na cin pizza ta ce, "Sure, ku fara mata da me dama mai amfanin ku." Da sauri biyu sun zo kusa da ita za su cire mata riga. Ta ce, "Me haka?" Suka ja da baya. Mansura ta ce, "Wai ku ba ku iya taking permission ba ne kafin ku aikata abu?" Suka ce, "Sorry ma." Ta juya ta kalli Nabila ta ce, "My beauty, they are sorry." Nabila ta ce, "Wai me suke son yi?" "Kaya suke son cire miki so that za su fara aikin gyaran jikin ne." Mansura ta ce, "Oh, so tsirara zan zauna kenan?"
Idan sun cire min kayana? Suka ce, "Sorry ma." Ta ce, "Du ku shigo, ku shigo." Mutum ɗaya wacce za ta yi gyaran ta shigo da tawul. Duk suka yi ciki. Ta juya ta kalli Mansura ta ce, "Ya kina behavior nasu haka ne?" Ta ce, "Aish, haka zaki ce ke ma? Order kawai zaki dinga bayarwa. Kin ji ko? Kar su gane cewa daga poor family kika fito, kuma ba wai wulaƙanci nake musu ba. Saya miki girma nake a wajensu. Just watch me." Ta fito da tawul riƙe a hannunta. Nabila na miƙe ta miƙe ta karɓo, ta cire rigarta da braids ɗinta da komai nata, sai tawul nan ya rage. Iya tawul ɗin ne ya tsaya mata a ƙirjinta. Ta zauna ta ce, "Excuse me ma, babu kyau ɗora tawul da ƙarfi haka, please bari na ɗan gyara miki." Mansura ta ce, "Wait for permission before." Ta ce, "Ki ɗaura mun kawai." Ba musu ta kunce ta ja tawul ɗin daga saman ƙirjinta zuwa ƙasanta ta ɗaura mata. Ta ɗaura mata shi ba da ƙarfi ba. Ta tsaya wani zoƙo-zoƙo a jikinta. Buɗe mata kai ta fara yi, ta baza mata gashinta. Ta ɗauko wani shampoo ta saka mata akan gashinta. Ya zubo har ƙasa. Nan da nan suman Nabila ya je ya bayyana. Ya barbazu kamar wanda aka watsa wani abu. Ta kawo roba ta ce, "Ma, please ki sa ƙafafuwanki ciki." Nabila ta zuba ƙafafuwanta ciki, ta ɗauko wani spray food something fitso mata a ƙafa ta yi. Nabila ta ji wani sanyi. Ta ɗauko rice block ta saka cikin wani haɗin wani ruwan sabulu. Sabulun Ladies Angel amma square one. Bayan ya mata sanyi yana zubowa daga jikinta wa Nabila tun daga kanta har ƙasanta. Sai da Nabila ta yi ‘yar ƙara domin sanyi da take ji yana shiga har cikin abubuwanta. Za ki buɗe kai, kar ki buɗe idonki ma, zai kai nan da awa ɗaya kafin nan ki buɗe idonki. Ta miƙe ta kwaso kayan Nabila ta yi ciki da su. Mansura ma miƙewa ta yi ta shigo cikin ɗakin. Zallan Nabila kawai ta rage. Abubuwa suna ta yawo fancal-fancal a cikin wannan kenan. Tana isowa gida Yarima na hangenta ya kaɗa kai ya hau motarsa ya yi hanyar estate, dama jira yake ta dawo ya tafi. Tana isowa gida Yarima na hangenta ya kaɗa kai ya hau motarsa ya yi hanyar estate, dama jira yake ta dawo ya tafi. Wannan kenan. Yana zuwa estate ɗin ya nufi gidan nan da Nabila take. Dama tunani ya sani. Yana zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofa. Da sauri mai aiki ta zo ta buɗe ta ce, "Ina wuni sir?" Ya ce, "Lafiya." Ta yi saurin komawa ɗaki. Yana ɗaga kai ya tozali da Nabila. Ji yayi jikinsa ya masa wani yar zoyi. Kallonta kawai ya tsaya yi. Duk tsikar jikinsa sun miƙe. Ta ce, "Yarima, don Allah ka tsaya, kar ka ƙaraso." Lalubawa take yi ko da ta ga abin da za ta kare jikinta. Taku a hankali ya yi ya zo gabanta. Ya ƙura mata ido. Ta ce, "Yarima, please, babu abin da ya fi ka tafi don Allah." Kamar babu abin da ya fi tafiya da imaninsa kamar gashin kanta. Ya saka hannunsa kan gashin kanta ya haɗa su guri ɗaya. Jikinta har rawa yake yi. Ta miƙe za ta gudu, bata san yana gabanta ba. Sun yi karo ta faɗo jikinsa suka zube ƙasa. Ɗaurin tawul nata ya kunce. Manne ta yi a jikin ƙirjinsa. A tunaninta kar ta miƙe ya ga jikinta. Shi kuma tallafo ta ya yi ta baya. Gashin kanta ya zubo masa a fuskansa. Jin saukan gashinta yake ji a wuyarsa. Ta fara ƙoƙarin ɗaure tawul nata. Ya yi magana cikin wata muryar da bata san cewa yana da irinsa ba. Ji ta yi jikinta ya yi yar. Ta yi wani iri, kai Yarima, wallahi Yarima kai ɗan iska ne. Kai kake ɓata wa yara ƙananan rayuwansu. Ji ta yi kamar ana shinshina jikinta. Riƙe hannunsa ta yi, "I'm sorry." Za ta miƙe ya kuma janta ya manne ta a jikinsa.
Ya ce, "Ina laifina idan na taɓa matar da zan aura?" Da ƙyar ta iya kwance kanta, ta yi ihu a kan su zo mata da ruwa. Ba musu suka kawo mata. Yarima ya sa ta ta tafi. Nabila ta fara lallaɓawa ko za ta ga ruwa, amma ina. Zuwa ya yi gabanta ya riƙe mata ƙugunta, ya zaunar da ita ƙasa, sannan ya wanke mata fuska. Tana buɗe ido kuwa ta fara masifa, "Haba Yarima, haba, ya za ka yi min haka? Ai wannan kai ma ka san babu kyau, ko da matanka ne wallahi sai ka yi mata izini kafin ka zo mata." Gani ta Yarima yana wani smiling kuma yana kallon ta, ta mai da kallonta ga jikinta. Gani ta yi tawul ɗin ya rage kaɗan ya zame daga jikinta. Haushi ya kama ta sosai, ya miƙe ya fita, ya hau motarsa sai gida. Yana zuwa ya sami Kazima a falonsa, ya ɗago ta sama ya ce, "Little baby, sannu da zuwa." Ta ce, "Ban yarda ba, I'm the one and only baby, ba wani little baby nan." Ya murmushi ya ce, "Ya Gusau?" Ta ce, "Gusau lafiya, I miss you." Ya ce, "I miss you too." Suka zauna, hira take masa tana basa labarin Gusau, shi kuma amsa mata kawai yake, amma hankalinsa baya gurinta. Wannan kenan. "Dad, please, Dad, please, wannan ne uzuri na ƙarshe da zan yi maka, please. Wallahi Dad, idan na tafi zan fito da matan da zan aura. Akwai yarinyar da nake so wacce muka yi takara da Yarima a kanta, tana Malaysia tana karatu. Ko zan maka uzuri Sultan, ka bari sai bayan auren Yarima." "Dad, ka yi haƙuri, I have to leave before then." "Just shut up and leave, umarni na za ka bi." Ya miƙe jiki a sanyaye ya fita waje. Ya so ya tafi kafin auren nan, so yake ya gudu da Nabila zuwa outside su yi auren su a can, ba wanda zai takura musu. Amma kuma gashi Abba ya hana shi zuwa, ya ɓata masa shirinsa gaba ɗaya. Wannan kenan. Guda ake sosai ta ko'ina. Anguwa ya ɗauki motoci da dama, mota maƙil ƙofar gidan su Nabila da matan manya duk sun hallara. Fadawa na ta wucewa da akwatuna cikin gidan su Nabila. Bayan sun gama sauke Maman Yarima da ƙawayenta sun wuce cikin gidan. Maman Nabila ta shimfiɗa musu taburma, duk suka ƙi zama akan taburma. Maman Yarima ta ce, "Dama lefe muka kawo, ya rage kwana 4 aure, don haka ku zauna cikin shiri saboda babu lokaci masu yawa." Ta ce, "To mu ai kullum a cikin shiri muke, insha Allah." Suka mata nuni da hakan, suka yi sallama suka tafi abinsu. Wannan kenan. 2 days later, aiki ya yi kyau, ko matar Arif ba ku mata kamar na matan Yarima ba. Ranke daɗe, aikin san matar Yarima fara ce sosai kuma tana da kyau. Ta ce, "Ba laifi. Nabila, ga kit na kawo na kaya ne a cikinsa da za ki amfani da shi gobe idan za ki zo gurin send forth. Sai baƙin dogon riga a ciki ƙawarki ta saka domin za ta bayar da biography naki." Ta ce, "To." Ta samu ta musu sallama ta tafi. Mansura ta ce, "Wai ni Beauty, dama haka kike da kyau? Ban sani ba. Oh my, gaskiya you are beautiful. Idan Yarima ya ganki, oh Allah kai ka san abin da zai biyo baya." Wannan kenan. Sallaman Yasmin suka ci ta shigo da ita da Kazima. Yarima na biye da su a baya. Suna zuwa da gudu da gudu Kazima ta yi jikin Nabila ta ce, "Wow Didi, you look beautiful, kuma jikinki is soft. Didi, waye miki wannan aiki haka?" Yasmin ta ce, "Nabila, you look so cute." Ta ce, "Thank you." Ya murtuƙe fuska kamar wanda bai taɓa yin dariya ba ya ce, "I need secret for you." Duk suka miƙe suka yi waje, ko kallon shi bata yi ba. Asali ma wasa da wayar hannunta take yi. Ya ce, "Malama, magana nake so mu yi da ke."
Malam, ina jin ka. Ran shi ya kuma ɓaci ya ce, "Magana nake miki." Ta ce, "Ai kunne ne yake ji." Cikin haushi ya miƙe ya fisge wayar ya yi wurgi da shi har sai da wayar ta wargaje. Baki buɗe take kallonsa ta ce, "La ka fasa? Just shut up." Allah sarki, ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba.